Gwamnatin Najeriya ta dakatar da tsare-tsaren da za a yi amfani da su wajen aiwatar da sabbin dokokin haraji, tana mai kafa hujja da wasu rashin tabbas kan matakan ƙarshe da aka bijiro da su cikin sabuwar dokar. Shugaban Kwamitin Shugaban Ƙasa kan Tsarin Haraji ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da manema labarai a birnin Legas, yana mai cewa akwai nazarce-nazarcen da ya kamata a kammala bibiya kafin fara aiwatar da dokar. Shugaban ya ƙara da cewa tuni ya shaidawa hukumomi da ke da ruwa da tsaki a ɓangaren haraji su dakatar da duk wani aiki da ya shafi wannan doka. Dokar haraji ta Najeriya, wadda ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu, ta fuskanci suka bayan zargin cewa an yi sauye-sauye da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da su akwai ɗungushi a ciki, sai dai ya ce ya nuna damuwa kan yadda wannan mataki ke fuskantar caccaka, yana mai danganta hakan da yaɗa labaran ƙarya da nufin kawo cikas ga sabon tsarin harajin. Ya ce yadda aka riƙa yamaɗiɗin labarin ƙarya a bara, hakan ya sanya Najeriya asarar Naira tiriliyan 4.6 a rana guda cikin watan Nuwamba. A wani sabon rahoton da muka samu, Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta naɗa sabon kwamandan soja a Gambia, Kanal Alieu Tine, wanda ya maye gurbin tsohon sojan. Kanal Tine ya yi alƙawarin inganta tsaro a yankin da kuma tallafawa hukumomin gida don tabbatar da zaman lafiya a zaɓen watan Disamba na wannan shekarar. Bikin miƙa ragamar shugabancin, wanda ya haɗa da musayar tutocin umarni, ya gudana ne a hedikwatar sojin ECOWAS a Bakau. A cewar sanarwar ECOWAS a ranar Alhamis, an tabbatar wa Kanal Tine cikakken goyon baya daga hedikwata da sauran kwamandojin runduna domin tabbatar da nasara da ayyukan tsoma bakin soja na ECOWAS a Gambia da ake kira da ECOMIG. Kanal Diouf, wanda ya sauka a muƙami, ya ce a lokacinsa an bayar da taimakon kiwon lafiya ga sama da mutum 8,000, da gudanar da fiye da ayyukan tsaro 100 da kuma dakarun sintiri fiye da 40 tare da jami'an tsaron Gambia. Duk da haka, kasancewar rundunar a ƙasar har yanzu na haifar da muhawara, inda wasu ke ganin aikinsu ya kammala kuma ya kamata su ja da baya, yayin da gwamnati da wasu ke jayayya cewa tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh, wanda yanzu yake gudun hijira ya kuma nuna aniyarsa ta komawa ƙasar,